أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akarmaka, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora bahasin shi daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, satin da ya gabata mun fara sabon maudu'i, shine yaya haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance, kuma kun koro mana bayanai sai lokaci yayi halin shi. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآله محمد.
Yan uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ƙara masu malam lafiya, ja kwanan su, ya warware mana dukkan matsaloli, ya muna garkuwa da garkuwarsa.
Bijahi Zahra salamu Akramaka.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun fara magana akan abin da yake da alaka da haihuwar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi ishara da nuni cewa ka'ida ta asasi wacce kuma a kanta dukan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa sun rayu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsu ya yi ƙoƙarin ba su mu'jizoji da wasu abubuwan da suke bambanta su da sauran mutane.
Da sauran mutane sosan gaske.
Ta janibin isar da saƙon cewa wannan mutumin da yake cewa yana da alaƙa da ni, yana karɓar saƙo daga gurina, lalle yana karɓar saƙo daga gurina.
Na'am. Na'am.
Amma ta janibin al'umma za su iya koyar aikin da yake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi yanda al'ummar za su iya koyo daga gurin shi.
Za su iya koya, na'am. Na'am.
Akwai abubuwa guda biyu ne, akwai hannun karɓa, akwai kuma hannun bayarwa.
Hannun ba. Na'am.
Ta hannun karɓa akwai buƙatar a tabbatar musu da cewa lalle wannan fa yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ta yaya mutane za su iya gano wannan? Ya zama yana zuwa da abubuwan da suna da buƙatar kaka ƙara kaka in mutum ya isa ya zo da irinsu.
Sosai. Sosai.
Wannan a bisa ɗabi'a duk lokacin da mutum yake so ya kalli rayuwar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, bal kowane annabi, da ƙwaƙwalwar yana so ya gan shi kamar sauran mutane ta kowane janibi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan alhaku wal insafu ba bahasi yake so ya yi akan rayuwar annabi wanda yake cewa yana da alaƙa ko yana karɓar sako daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan ba wani abu ba ne da yake ya keɓanci uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, bala bal ya sha mila dukan annabawa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Mun yi ishara da nuni abubuwan da suke faru a lokacin haifar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, abubuwa ne da mun san su ana ta faɗa yau da gobe.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasu abubuwa ne da ana faɗa, illa kawai akwai abubuwan da kuma ko dai an faɗe su sama-sama an wuce, ko kuma ba a faɗe su da surar da ya kamata ya faɗa ba.
A faɗe su sosan gaske.
Wannan yasa za ka iya tarar da wani lokaci wani ya yi imani da su kuma ya yi imani da abin da yake warware su.
Sosai.
Wannan ma al'asafi shadid, in ka kalli al'ummar mu za ka tarar Al'umma ce da alhaqqu wal insafu tana son uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Tabbas.
Amma abin da aka bata kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, an bata ilimi ne kyakkyawa da gurɓatacce.
Na'am.
A lokaci guda an cakuɗa mata tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na hakika da kuma manzon Allah da Banu Umayya suka kirkira, alhaqqu wal insaf.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda mun faɗa mu al'amari a wannan bahasin yana da sauƙi.
Na'am.
Mu muna faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da muka yi imani da shi ne. Ba mu ce kuma kowa lalle ilalla sai ya yi ta'amuli da gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yanda muka yi ta'amuli da gogayya akai bala.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mu muna faɗar abin da muka yi imani da shi ne da kuma wanda ba mu yi imani da shi ba.
Na'am.
Wanda ya ga cewa dalilan mu sun yi mishi nurun ala nuru zai yarda da abin da muka yarda, ba lahu wa husnul ma'ab.
Ya karɓa.
Wanda ya ce lala, waɗannan abubuwan da kuke korewa shi za mu tabbatar, ba wani abin da ya shafe mu da wannan. Yanda za a tambaye mu akan la ilaha illallahu, haka za a tambaye mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Tabbas.
Rukuni ne na biyu na kammalar mutum musulmi.
Na'am.
So in a sauran abubuwa an yi saɓani, akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Daidai aƙidunka da yadda ka yi ta'amuli da gogayya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai yadda za a yi ma hisabi da bahasi gobe kiyama.
Sallallahu alaihi.
Wannan wani rukuni ne na asasi. Bal ma a yi itiqadin mu ma damar mutum ya zama aƙidar shi akan manzon Allah gurɓatacciya ce, ƙada'an tauhidin shi zaka tarar shi ma gurɓatacce ne.
Gurɓatacce ne sosan gaske.
Bayan da za a yi ya cakuɗa manzon Allah na haƙiƙani da na ƙarya kuma a Allah wai a ce aƙidar shi akan Allah daidai take, sai ka tara Allah ma ya cakuɗa shi tsakanin Allah na gaskiya da wani Allah da aka faɗa mishi wanda bai da.
Na'am, ya fahimci. Da wani Allah da aka faɗi mishi.
Mun faɗa nukta da muke so mu yi ishara da nuni a kai, wacce wasu hadisai suka haifar da rudani, shine mun faɗa mu a makarantar mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da aka haife shi, bayan abubuwan da suka auku na saba ma al'ada, akwai cewa wannan area ɗin, wannan yanki da aka, ko mu ce shiya ɓangaren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yan bashi wani tsaro na musamman, wanda har aka haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gama, ba wani shaidani daga cikin shaidanu da yake da labari.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
Kuma sun yi iya ƙoƙarinsu bayan sun ga abubuwan da suke aukuwa na saba ma al'ada, wanda a ɗabi'a yana aukuwa ne idan wani muhimmin al'amari ya auku ba su iya samun labari ba, wanda shi ma shaiɗan ya samu labari ta hanyar Jibril alaihi salam, ya samu labari an haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Ya salam ya samu labari. Sallallahu alaihi.
Wannan a nukta muhimmiya da ita ce baitul qasid a wannan makɗa ɗin da muke magana.
Na'am.
Ƙari akan cewa sunan shi Nana Amina salamullahi alaiha aka yi ma mala'iku suka ba ta labarin cewa ga sunan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a sanya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu. Na'am. A sama wannan. Na'am.
Wannan yasa Abdulmuttalib, bayan an ba shi labarin ga abin da Nana Amina sunan da take a sanya, wanda kuma shi ma akan wannan suna ɗin ya tafi.
Na'am.
Daga nan ne muka kawo wani hadisi da aka ruwaita daga Abu Huraira, wanda yake ishara da nuni da cewa ba wani abin haihuwa face shi shedan ya shafi wannan abin haihuwa, wanda wasu malamai suka yi tawakkufi, suka yi shiru, ba su yarda da, ba su ce sun yarda da inganci ba.
Na'am. Na'am.
Wasu malaman suka yi inkarin hadisi ɗin, wasu malaman suka zo suka inganta hadisin kuma suka shamile shi har da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wanda mun kawo maganan Mahmud Abu Rayya, ɗaya daga cikin malaman da suka yi inkarin hadisi ɗin, wanda malamai na salafiya suka dira a kan shi, balma suka tashi daga bahasin ilimi da karatu suka koma bahasi na shakhsiya, wanda kuma insafi yana daga cikin Hanyoyin gane basalafi shine in kana rigima da shi ta karatu, to yakan ɗauke rigimar daga bahasin karatu ya mai da ita bahasi na shakhsi.
Na'am. Na'am. Wata mas'ala shakhsiya. Na'am.
Kuma duk mutumin da yake haka, ya sani ko bai sani ba, ya tasirantu da alhaqqu wal insafu, mandiki da tunanin salafawa. Saboda rigima rigima ce ta ilimi.
Ta ilimi, mu komo cikin wannan da'irar.
Cewa shi wannan hadisi ɗin ga matsalar shi.
Na'am.
So bai da wani alaka da wannan mai magana ɗan gidan wane ne, ya rayuwar shi take, ya halittar shi take, lala kawai bahasi ne wannan hadisin ni ban yadda da shi ba, ga dalili na.
Bai da alaƙa.
Wannan suka ta da shi, suka kirkira mishi karyayyaki, bal har a rasuwar shi sai da suka kirkira mishi tatsuniyoyin da ba su da samuwa, ba su auku ba.
Labarai. Na'am. Na'am.
Me haifan musu da matsala? Maimakon su kalli asalin nukta ɗin da ya dake hadisin, su ba shi amsa ta wannan nukta ɗin, sai ya zama wani lokaci ga baki ɗaya sun kau da kai daga asalin dalilin shi na dukan hadisi ɗin.
Na'am. Abin da ake yake magana.
Wani lokaci kuma za ka ga sun ba da amsa wani rabi, wani rabi ɗin kuma sun kau da kai ya zuwa ƙarshe. Mun karanta magana ta farko wacce ya yi ƙoƙarin tashin farko da kanshi ya ce wannan hadisi ɗin ƙadiman wa hadisan, da can da yanzu duka malamai akwai cece kuce akan wannan hadisi.
Da kunzu. Na'am. Na'am.
Wannan kaga yana nuna ba wani abu ne da Mahmud Abu Rayya ya fara tadawa ba. La, wani abu ne da dama a duniyar karatu akwai wannan cece kuce akan wannan hadisi ɗin.
Na'am. Yana da samuwa sosai.
Illa shi Mahmud Abu Rayya mai yayi cewa wannan hadisi ɗin fa hadisi ne na Isra'iliyat, wani hadisi ne da yake wajen addinin musulunci, yanzu aka ari bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi aka shigo da shi addinin musulunci.
Na'am. Aka shigo da sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a dole su dira a kan shi. Maimakon in suka zo su kalli tudu da matsayin wanda yake karewa, sai suka kau da kai da muƙami da matsayin wanda yake karewa, sai ya zama abin da ya dame su wayar waje hadisin, ko kuma a wani littafi wannan hadisin ya zo.
Na'am. Suka kare wanda ya naƙalto. Na'am. Na'am.
Wanda shi ma yana daga cikin mabuɗai in mutum yana so ya gano tunanin salafawa yana da tasiri akan shi, ko da ba salafi ba ne. Lokacin da ake magana akan uban tafiya, amma wa yake kallo wa ya ruwaici hadisi, a wani littafi ya zo, sai ya kau da kai daga karama da martaban manzon Allah, sai ya zama yanzu martaban wa yake karewa, sahabin da ya ruwaita hadisi ko malamin da ya ruwaici littafi. Wannan ɗaya daga cikin alamomin basalafi. Wannan ko mutum yana aƙidantu da salafiya ko bai aƙidantu ba, yawa ya gari ana maganar uban tafiya ya ɗauki wannan, ya sani ko kar ya sani, a wannan makaɗa ɗin ya ɗauki aƙidar wane ne?
Amma dai wannan yana cikin ɗabi'unsu sosai. Salafanci sosai.
Wannan abin da suka zo suka yi ma Mahmud Abu Rayya, maimakon su kalli wa yake karewa, la ba shi ya dame su ba, wa ya ruwaita ko a wani littafi ya so. Wannan malamin da muka karanta ya yi ƙoƙari bayan ya yi kame-kame ya bayyana cewa wannan fa baya nuna cewa Annabi Isa alaihi salam ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzan. Nesa ko a kusa bai nuna haka.
Nesa ko a kusa ya nuna baya da wannan.
Na'am.
Tare da cewa ya yarda isnadin hadisin ya gangaro, wanda shi kuma me rigima, muhallin rigima, shi Mahmud Aburi yana cewa wannan hadisin fa ƙarya ce fa. Wannan hadisin ƙarya ne, hadisi ne na makiya addini aka shigo mana da shi.
Na'am.
Su kuma yanzu me suka gina hukunci? Hadisin ya inganta. Wanda kaga tashin farko su tabbatar mai da ingancin shi, sannan su fara ɗabbaka mai natija.
Na'am. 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 Farko su tabbatar da isbati sudur ya gangaro daga manzon Allah ko
Yawwa, ka gani kada an hadisin ya gangaro, wanda kuma yana daga cikin alamominsu muhallin rigima ba sa bayyana shi. Rigima shine cewa wannan hadisin da gaske ya gangaro daga manzon Allah.
daga manzon Allah, wanda ita ce ƙa'idatul ula.
Wannan shine ka'ida.
Na'am.
Kamar duk rigimar da suke iyayen annabi suna wuta. Masu cewa iyayen annabin ba sa wuta cewa suke yi hadisan nan na cewa iyayen annabi suna wuta ƙarya ne fa. Su kuma me ginin su? Gaskiya ne.
Gaskiya ne, tunda ya zo a guri kaza, ya zo a guri kaza, intaha.
Ya zo a guri kaza. Wannan yasa Mahmud Aburiya ya san makwakwalwarsu duk lokacin da ka yi magana za su tafi kai tsaye da ya inganta. Shi yasa tashin farko sai yadda ke hadisin a asalin wanda ya ruwaici hadisin.
Na'am.
Kamar yadda muka hadisin yayan annabi, duk tike-tiken da za su yi ƙarshe su ce ma wane ya ruwaita, wane ya ruwaita.
Sosai.
Mu matsalar mu da alamar tambayar mu ta asasi akan waɗanda suka ruwaita muka fara alamar tambaya.
Sosai.
Kafin a zo na ƙasa. Wannan yasa Mahmud Abu Rayya yana tashi daga saman ya fara.
Na'am.
Kuma wanda suka kashe ba shi amsa, kawai suka dira kan shi. Wanda ya kamata menene su kalli daga ina ya fara. Wannan malamin farko da muka kara karantawa, da wace mugalada ya fito, da wani wasa da hankalin al'umma ya fito, wai talaqqatul umma bil qabul. Wai al'umma sun karɓi wannan hadisin cewa ba wani abin haihuwa wanda shaidan bai shafa ba.
Wace umma kuma?
Dan Allah, wace al'umma ce? In dai al'umman manzon Allah ce, wannan shi da kanshi ya faɗa kadiman wa hadisan akwai rigima.
Sosai.
Idan wasu mutane ne sanannu, ba mu da wani dalili na cewa idan su wane da wane suka karɓi ruwaya, ƙarshen madogara akan talaqqatuhum umma bil qabul ya zama hujja shine la tashtami'u ummati ala khata'in ko kuma ala dalala.
Suka yi dalala.
Manzon Allah me ya ce? Al'ummata, bai ce mafi yawa ba, bai ce su wane ba. Yaushe za a ɗabbaka wannan ka'idar? Lokacin da duk al'umman manzon Allah suka cika, suka yi ittifaki akan karɓar al'amari.
Kuma wannan ai kharqul Qatada.
Wannan kuma duna isbatihi kharqul qatada.
Ai bai tabbatuwa ma.
Illa kawai wannan malamin ko waɗannan majmu'a ɗin sun fahimci cewa fa akwai wani ishkalin Mahmud Abu Rayya. In muka yarda da cewa fa wannan hadisin zahirin shi za mu yi aiki da shi, to yanzu za mu ce yanzu shaiɗan yana da tasalludi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Suka ce lala, kawai mu abin da muka yarda da shi, shaiɗan a lokacin da aka haife shi ya shafe shi, amma yanzu yana da iko akan shi, baya da iko akan shi, mu ba mu yarda yana da iko akan shi ba. Me yasa? Saboda Mahmud Abu Rayya ya gaya musu ya saba ma aya alqur'ani.
Sosai.
Ya saba ma aya alqur'ani ku ce shi dan yana da tasalludi akai ba.
Sosan gaske.
Ko haska muna cikin ibarar shi, yace wa nahnu indama naqulu bi zahir al hadith yanbaghi an nufarriqa bayna al mass wa bayna al ighwa'i wal idlal. فلا يلزم من وقوع المس والنسخ إدلال الممسوح وإغواؤه حتى يقال إن الحديث معارض لقوله تعالى، لأنه يفيد عدم تسلط الشيطان على الأنبياء المخلصين. Sai dai adam fa ku sani fa da suke cewa su sun yarda da zahirin hadisi, ya kamata fa ku bambanta tsakanin shafar shi da kuma menene cewa yanzu yana da iko a kan shi.
Na'am, tasirin shi. Na'am.
Bai zama lazimi ba dan shi dan ya shafi abin haihuwa ba a ce yanzu shi dan yana da iko a kan shi ba.
Na'am.
La, yaushe zai zama aya alkur'anin da Mahmud Abu Rayya ya kafa hujja da ita cewa laisa laka alaihim sultanin, in muka ce ko in suka ce su shedan yana da zai iya batar da shi, amma la, shafar shi kawai yayi. Me yasa kuka yarda shedan ya shafi annabin ku a lokacin haifuwar shi? Wallahi saboda Abu Hurairah ya ba mu labari, Bukhari da Muslim sun ruwaita, wa illa ba su da wani dalili.
Kawai wannan shine dalilin.
Shine dalilin su, ba su da wani dalilin ba wannan ba. Shi kuma Mahmud Abu Rayya me yake cewa? La wallahi, wannan hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, asalin fikira din da tunanin na makiya addinin musulunci ne suka shigo da shi.
Suka shigo mana da
Wa ya shigo da shi? Mai ruwaita hadisin.
Sosai.
Wannan malamin farko mun yi kulasa abin da ya faɗa a Islam Web a tarihin shi shekara ta 27 watan 9 shekara ta 2006, a tasnif shubhat ne haula sunna annabawiyya.
Na'am.
Kaga muqalada shi Mahmud Abu Rayya me yake cewa? La, wannan ba sunnan manzon Allah bace. Su kuma suna cewa la, sunna ce, wai shubuhohin da aka kawo sunnan manzon Allah, wanda asalin rigima shine da gaske wannan ya gangaro yawa.
Sunna ne. Tabbatar ta zama sunna sannan ka kira shi.
Kaga shi ne sannan ka kira shi sunna, sannan ka kira shi sunna. So wannan mun yi bayani daidai gwargwado na matanin abin da suka faɗa a zaman da ya gabata. Yanzu malamai na gaba suka ce sharhul hadis, ko haska mun hadis. Yace fi hadha hadis yukhbiru an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ummatahu an amrin min umuri al-ghaibi ولا مدخل للعقل في إدراكه أو الوقوف على كنهه، وحز المؤمن فيه التصديق والتسليم.
To fa.
هذا الأمر الغيبي هو أن الشيطان يطعن ويضرب بإصبعه جنبي جميع بني آدم حين يولد، وأن هذه النخصة هي التي يتعلم منها الصبي، فتكون سببا في صراخه أول ما يولد بعد ولادته.
Na'am.
وكأن النخصة من الشيطان إشعار منه بالتمكن والتسلط. وقد حفظ الله تعالى مريم وابنها من نخسته تلك ببركة إجابة دعوة أمها امرأة عمران، فقال سبحانه وتعالى حكاية عنها: وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
ذريتها من الشيطان.
فاستجاب الله دعاءها لما حضرها في ذلك الوقت من صدق الالتجاء إلى الله تعالى وصحة التوكل.
Na'am.
على القاعدة. Tashin farko waɗannan malaman sun san cewa ma damar za a bar ɗan adam da ƙwaƙwalwar shi da hankalin shi fa, bayan da za a iya yarda cewa fa shi ɗan ya shafi annabin shi ba.
Bai yadda.
Khairu khalqillah fa bayan da za a iya yarda. Saboda haka tashin farko akwai buƙata a ce mai ka ana da buƙata ka aje hankalinka.
A wautatar da shi.
Yawa a wutar da shi. Ya ce fi hadha hadis. Muqaddama ta farko yanzu za su yi sharhin hadisi. Wannan hadisin manzan Allah yana ba da labari ne daga cikin al'amarin gaibi. Mai rigimar Mahmud Aburiya, ni ban yarda manzan Allah ya faɗa ba fa. So zo ka tabbatar min manzan Allah ya faɗa.
Na'am.
Su kuma yanzu duk a raddin su ne suka gina manzan Allah ya faɗa.
Sun tsallake duka.
Sabbit al'arsh thumma anqush.
Sun mankush.
To manzan Allah ya faɗa, yana ba al'ummar shi labari daga labarin wani gaibi. Yanzu suna da buƙatar su gaya ma wani gaibi ne. Wala madkhala lil aqli fi idraki. Sannan hankalinka ba yanda za a iya kaiwa ya zuwa ga wannan abu. Walal awul wuqufi ala kunhihi, sannan ka gano haƙiƙanin shi ba za ka gano ba. Wala Allah wani zai iya cewa la mushkila, yanzu mu je mu tambayi likitoci masana abin nan a halitta abin nan da gaske yaro da in ya zo duniya yake kuka, me yake sa shi kuka? Shi ɗan ne tashin farko za su gaya ma na farko hankalinka ka ajiye shi, na biyu kuma ka gano kunhin haƙiƙanin al'amari ajiye shi. Wa hifzul mu'mini fihi at-tasdiq wa taslim. Aikin mumini yanzu duk wanda ya ce bai yarda shedan ya shafi manzon Allah ba mumini ne?
Wazifanka kawai.
Kalla, ba mumini ba.
La.
Yanzu mumini shine wanda ya yarda da labarin cewa shedan ya shafi manzon Allah, kawai ya yarda, kawai ya miƙa wuya. Ya yake bai sani ba. Kwakwalwarka akwai buƙatar ta aiki la ilmomin da muke da su na ci gaban zamani duk akwai buƙatar kai wurgi da su. Kawai in dai kana so ka wanzu mumini a mahangar salafiya, dole ka yarda manzon Allah ka a lokacin da Nana Amina salamullahi alaiha za ta kawo shi duniya sai da shedan ya shafe shi.
Salamu.
Yace hadha al-amru al-ghaibi, wannan al'amari na gaibi din menene?
Na'am.
Yace shine shedan zai tunkuri ko zai daki mutum da yatsan shi duk wani ɗan adam da aka haifa. Wannan kuma shine yake sa yaro ya yi kuka.
Ya yi kuka
Illa wannan shaiɗanin da yake duka, kaga awamun nasu za su zo su ce wallahi a rana yaro nawa ake haihuwa.
sosai.
Shaiɗan ɗin nan ya za a yi ya dunguri wannan, ya dunguri wannan. Zahirin ruwaya ɗin nan shaiɗanin nan ƙwaya ɗaya ne.
Sosai.
Kaga shi ne yake zuwa ya daki wannan, ya daki wannan, ya daki wannan. Ya aka yake da wannan za su ce ma gabaki ɗaya ba ka buƙatar wannan yasa aka ce ba kunihin shi ba za ka gane ba.
Ba ka buƙata ƙwaƙwalwanka ta aiki akan matsala. Na gode. Kawai dai wasa da hankali za a yi.
Ya ce wannan saboda haka shi yake sa yaro ya zama cewa yayi. Kaga in 'ya'ya biyu ne a lokacin da aka haifi tawaye, kaga ya dake su da yatsunsu, kuma musamman ma likitan da yake karɓar haihuwa, kaga ɗakin da ake haihuwa guda yaro nawa ake haihuwa. Kaga duk suka zo wanda wala Allah ba mu sani ba yanzu lokacin da aka haifi wani yaro kuma bai yi kuka ba, wala Allah shi dan bai dungure shi ba, Allahu a'lam.
Ya mance bai dungure shi ba.
Yace fa takunu sababin fi surahihi. Wannan shine dalilin da yasa yaro yake kuka a lokacin da aka haife shi. Wancan malamin kaga a can ƙarshe ya ce muna wannan shi ba su yarda da wannan yana nuna shi dan yana da iko akan mutum ba. Ya ce wa ka annan nakhsa, wannan dungurar da zai yi daga shaidan ish'arun, alama ce ta cewa shaidan mutamakkini ne, mai iko ne da tasalludi akan dakarsu.
Na'am.
Da Allah yake cewa baya da sultani akan ibadullahi mukhlasina a iya menene batar da su, amma a zungurar su yana da wannan sultani.
Amma taɓa su
Wa qad hafizallahu ta'ala Maryama wa ibnaha. Allah ya kiyaye Maryam da ɗanta alaihi assalam akan wannan. Wannan wa ya kiyaye su? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sauran annabawa Allah ya kiyaye su? Lala bai kiyaye su ba.
wala bai kiyaye su
Manzon Allah Allah bai kiyaye shi ba. Me yasa? Saboda mahaifiyar Maryam mumina ce, boyar Allah ce, ta roƙi Allah ya tsare Maryam da zuriyarta.
sosai. Na'am.
Ita kuma mahaifiyar manzon Allah fa dama sun ce yar wuta ce. Saboda haka ita ta san wani abu sunan shi tawakkali, ta san wani abu sunan shi koma mu Allah.
Ba ta sani ba a maganansu.
La la la, dama sun kai ta wuta jahannama, dama sun kai ta wuta jahannama. Saboda haka wannan addu'ar mahaifiyar na Maryam ce aka karɓa kan cewa Allah ya tsare a zuriyar, ya tsare Maryam da zuriyarta daga shaitan.
Na'am.
Wannan yasa shaitan bai iya zungurar ta ba.
Na'am.
Wallahi wani mallam Mustafa, wannan aya alqur'anin wa inni u'idhuha bika, bayan an haifi Maryam din ne ko kafin haife ta?
Sai ka gani. Sosai ya kamata mutum ya yi ƙira'an.
Yawa tambaya, saboda duk me ya tsammanin mahaifiyar na Maryam ɗa namiji ne, sai da ta haife ta ta gano cewa menene, sai da ta gano mace ce.
Za ta aihi ɗa namiji. Rabbi inni wada'atuha unsa.
To kuma wai daga baya bayan ta gano mace ce, wai sannan aka zo aka ce muna wai albarkacin addu'a ce shedan bai zungure ta ba bayan an riga an haife ta.
Eh. Wanda kuma ku yanzu abinda kuke so ku ce lokacin da za a aihuwa ne.
Lokacin da aka haife ta,
Na'am. Ita kuma wannan har ta zo duniyan har an shakhasa mecece.
ta riga ta zo, shi yasa ta ce inni u'izuha, ta gano mace ce.
Walaisa zakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama, har rada mata suna ta yi.
La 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 la, malam Mustafa, wannan shi kuma bahasin ranar da ta zo duniya ba ta ba ne. Yaushe ta yi wannan addu'a? Bayan haife Maryam ɗin.
Wanda kuma kowa ya sani sanda mace za ta haifuwa ba ta cikin wa'ayi ɗin.
Malam duk maƙaddara tana ciki malam. Ai ƙarshe dai sai da ta zo duniyan nan ta gano cewa mace ce ko.
Na'am. Sosai, sai da ta ɗauke ta sannan ta iya gane wace ce ita.
Lohazar da ta faɗo kafin ta yi kuka ne mahaifiyar na Maryam ta yi wannan addu'a, sai Allah ya sauri ya ce na karɓa.
Kalla.
Wannan da ba tawili ba. Su wannan malaman sun san cewa yanzu to wasu za su ce da Allah me fa'idar wannan hadisi? Suka ce a'a, bari mu gaya ma yana da fa'idoji mai tsawo. Yace wa qad ishtamala hadha alhadith ala jumlatin min alfawaid minha. Me fa'idar wannan hadisin? Me fa'idar Abu Hurairah ya zo ya gaya muna wannan hadisi? Ya ce alfa'idatul ula fil hadith dalalatun wadiha ala mubalaghati iblis wa junudihi fi izharihim ala adawati li bani adam.
Na'am.
وقد بلغ من ذلك أنه إذا رأى الطفل حين ولادته على ما فيه من الضعف والوهن فإنه يبادر إلى نخسه وطعنه حتى يرفع الطفل صوته بالصراخ.
Na'am.
فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعلمنا بهذه العداوة لنكون على حذر من نزغاته ووسواسه.
Wasu.
ما فائدة wannan hadisi? Suka ce da bayyana yake kamar bayyanar rana, ba cewa shedan da sojojin shi sun kai makura gurin bayyana adawar su ga bani Adam.
Na'am.
Wannan yasa shedan a lokacin da ake haifuwar yaro, tare da cewa yaro mai rauni ne baya da ƙarfi, amma shedan zai yi sauri ya zungure shi har ya zama yaro ya ɗaga sautin shi.
Na'am.
Me yasa manzon Allah ya bada labari? Saboda ya gaya mana adawar da shedan yake yi da mu, saboda mu zama cikin taka tsantsan akan wasu wasan shi. Da Allah dan annabi, manzon Allah bai da wata hanya ba da wannan labarin sai ta wannan hanya.
Sai ta wannan hanya.
Dan Allah.
Alhali mun san manzo Allah Hakim ne.
Alhali ma wannan kewaye kewaye ne. Kai tsaye manzon Allah ya zo ya ce ku guji shi adawar shedan, shedan ɗin nan yana zuwa har a lokacin da aka haifi yaro ya tumbure shi. Wannan kaga shine za a ce yana da dalala wadiha. Amma wannan a ina ya samu cewa saƙon shi a bayyane yake shine wannan fa'ida.
Dilala wadiha ce.
A ina ya sami?
Wala Allah ba su san yadda dilala wadiha take ba, ko kuma dai kawai.
La wallah malam, saboda manzon Allah ne.
Abu Hurairah ya ruwaita, Bukhari da Muslim ya ruwaita. Ba za su iya tawakkufi akan Abu Hurairah ba, za su iya wa Bukhari da Muslim alamar tambaya ba. Saboda haka akwai buƙata a dira kan uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa. Me yasa? Saboda mai ruwaya ya fi manzan Allah, mai asalin littafin ya fi manzan Allah.
Na'am.
Wa illa idan mai ruwayar bai fi manzan Allah ba, me yasa ba za a ce kuskure yayi ba?
Na'am.
La akalla ba sai kun ce kirkira yayi ba, amma la akalla kuskure yayi. Akwai ihtimalin haka, ba ma'asumi ba ne, amma la ba kuskure a ciki.
Sosai. Na'am. Da yake suna ce mana mun canye lokaci, insha Allah sai mu je fa'ida ta biyu.
La mushkila Malam Mustafa, mun dawo daga hutu insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla kun karanta mana fa'ida ta farko da suka ce, kafin ko karanta ta biyu sai muka je hutu. Bismillah kuma nan.
To Malam Mustapha, masu kallon mu su bibiyi zantukan nasu, amma dai kar su karɓi abin da ya faɗa na cewa su aje hankalinsu.
Sosai.
La la, su riƙe hankalinsu.
Na'am, su sa hankalinsu sosai.
Illa in ya zama ba hankali wani abu ne, hauka ce Malam Mustapha.
Gaskiya.
Da abin da ba hankali sunan shi menene? Hauka.
Hauka sosai.
Abubuwan da shari'a ta faɗa ba wai sun ci karo da hankali ba ne.
Na'am.
Akwai waɗanda da gaske hankalin baya iya gano su, amma saboda sun saba mishi, in an gaya mai zai inkarin su?
Bai iya gane haƙiƙaninsu la, saboda ya fi ƙarfi ba zai.
Lala, ba zai inkari ba. Amma duk abin da ya zama hankali zai iya inkarin shi kaza, ba shari'a ya faɗe shi ba. Da gaske akwai abin da shari'a take faɗa ya sha gaban hankali, amma kuma in an gaya ma hankali baya inkarin shi, ba zai iya gano shi ba.
Na'am.
Amma ana faɗa zai ga eh zai iya yiwuwa, ba zai inkarin shi ba.
Sosai.
Fa'ida ta biyu, masu kallon mu su riƙe wannan, ya ce dallal hadisu ala fadilatin
Na'am.
zahiratin li'isa ibn Maryam wa ummihi alayhim assalam, haythu asamahum Allah ta'ala min tilka at-ta'ana, haythu nassa al-hadisu ala anna ash-shaytana yankhasu jami'a wald Adam hatta al-anbiya'i wal awliya illa Maryam wa ibnaha, wa in lam yakun kadhalika batalat al-khususiyyatu bihima.
Mhm. Na'am. Na'am.
Yace fa'ida ta biyu, wannan hadisin yana nuna falalar Annabi Isa da Nana Maryam alaihi assalam,
Mhm. Na'am.
wacce manzan Allah bai da irinta.
Sosai.
Ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye Annabi Isa, ya kiyaye Nana Maryam alaihi assalam daga wannan suka din. Hadisin sarihi ya faɗa cewa shaiɗan duk wani ɗan adam yana zungura shi in banda Nana Maryam da Annabi Isa alaihi assalam.
Maryam da ɗa. Na'am.
Ya ce in ko ka ce wannan ba falala ba ce, wallahi a zo a hadisin nan a keɓance su su biyu bai da wani ma'ana.
Sosai.
Dole muƙamin su da matsayin su wannan hadisin yake so ya tabbata.
Ya sha bamban da na saura.
Kuma hadda an ba wani annabi ba wani wali wanda yake da wannan falala. Wannan fa'idar shi ce.
Sosai.
Fa'ida ta uku, ليس في إثبات هذه الفضيلة لسيدنا عيسى عليه السلام ما يلزم منه انتقاص سائر الأنبياء ولا تفضيله عليهم، على أن تفضيل الله تعالى لبعض الأنبياء والرسل على بعض أمر ثابت بالكتاب العزيز، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Na'am. من النبيين على بعض. نعم.
وقد دل الكتاب والسنة والإجماع على أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل، ولا مانع من أن يكون في المفضول من الخصائص ما ليس للفاضل.
اللهم صل على محمد. للفاضل.
Yace fa'ida ta uku, yanzu ka tabbatar Annabi Isa alaihi salam da Nana Maryam alaihi salam suna da wani mukami da har da manzon Allah baya da shi.
Mhm.
Yace tabbatar ma Annabi Isa alaihi salam wannan mukamin, wannan baya nuna sauran annabawa fa wulakantattu ba ne, ba intiqasi ba ne, kuma baya nuna Annabi Isa alaihi salam ya yi su.
Na'am. Mhm.
Me yasa? Saboda na farko fifiko tsakanin annabawa wani abu ne da Alkur'ani ya tabbata.
Na'am.
Ba mushkila. Me su ka ƙara to ya dama ba ce babu fifiko ba.
Ba kuma shine asalin abin da bahasi yake.
Ba shi ne asalin kadiyar ba. Ya aka yi wannan baya nuna Annabi Isa alaihi salam ya fi sauran annabawa, shi ne bahasi.
Mhm.
Amma ka kawo aya Alkur'ani Allah ya fifita wasu annabawa, kana tabbatar da cewa zai iya yiwa Annabi Isa ya fi su.
Sosai.
Wannan hujja ne ba a kanka ba, Hujja ne ba gare ka ba, hujja ce a kanka.
A kan shi sosai.
Ta ina ka gano ba zai yi ba? Da wani dalili? Wannan aya alqur'anin da ka kawo ba ta tabbatar da abin da kake faɗa, bal ma akasi, kishiyar abin da kake faɗa take faɗa.
Ba ta taimaka ma abin da yake a tayi sosai.
Shi ma ya fahimci haka. Amma yanzu babban musibar shi da bala'in shi shine menene? In ya yarda cewa wannan falala ce kuma tana nuna fifikon Annabi Isa, wannan yana nuna Annabi Isa ya fi manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sai idraki.
Sai yayi idraki.
Wa qad dallal kitabu alqur'ani wa sunna da sunna wal ijma'u da ijma'i sun nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine afdalur rasul.
Na'am.
Saboda haka a aqidar su ba mushkila ya zama wanda aka fi yana da wasu baiwawaki da menene wanda ya fi shi bai da su. Fifikon ba ta kowane janibi ba ne, la ta wasu janib ba ne ya zama ya, amma ba ta ko ina ba.
Na'am. Sai ku rasa ina suka samu wannan ka'idan, da mi suka dogara wajen
Malam Mustapha
akramakallah.
yanzu zai ƙara cewa mun kun san ina muke so mu tabbatar da fifiko, a gurin da za a ba da lada ko a yi ba. Amma duk gurin da ba lada ba uku ba wani magana fifiko ciki. Ko haska mana. Yace alfa'idatu rabi'a anna ta'ana ash-shaytani bi yadihi laysa min qabil al-umur ash-shar'iyya al-manhiyu anha.
Na'am.
Laysa min qabil al-umur ash-shar'iyya al-manhiyya anha بحيث يثاب العبد على نجاته منها أو يعاقب على وقوعها له، بل إن الشارع الحكيم جعل من أسباب حصول جزيل الثواب وانتفاء العقاب مجاهدة العبد لوسواس الشيطان ونزغاته.
Na'am. Na'am.
Yace fa'ida ta huɗu, duk a wannan hadisin ya samu. Yace fa'ida ta huɗu cewa wannan baya daga cikin al'amura fa na shari'a wanda Allah yake ba da lada ko ya uku ba. La, abin da yake da kima da daraja a gurin Allah wanda yake ba da lada ya hukuma shine bawa ya yi rigima da waswasin shedan da kuma ruɗaɗɗakin da shedan yake sanyawa.
Na'am.
Amma don shedan ya shafe shi mai matsala? Ba wata mushkila. Ba wani mushkila. Wannan yasa wani malamin salafin ya zo ce la wallahi wannan ba falala bace a gurin Annabi Isa ba, la sauran annabawan ne falala a gurin su. Me yasa?
Na'am.
Saboda su shedan ya shafe su kuma suka yi kokuwa da shedan, suka yi gardama, suka yi faɗa da shi, shi kuma bai shafe shi ba.
Kuma suka kai martaban da suka kai. Suka kai martaban.
Wannan malamin shi kuma ya ce menene falala ce? In wannan ba falala ce ga Annabi Isa, dan Allah me yasa Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya faɗa?
Kuma wannan fa'ida ta huɗu fa abin da take tabbatar maganan wancan malumma ba ta
Wala wannan yasa suke tarawun, suke ta kewaya malam Mustafa. Sai yasa in ka haɗa zantuka su zaka ga menene karo da juna suke yi.
sosai.
Wannan hadisu ta'an shaitan war raddu ala al-mushakkikina silsila ce ta dafa'in shubha ghawiyya an ahadith khairil bariya.
Na'am.
Wai wannan hadisi ne na manzon Allah.
Na'am. Kuma ya kasa tabbatar cewa daga manzon Allah ne.
La wallahi yana da wani dalili illa kawai Abu Hurairah ya rawaita, Bukhari da Muslim sun rawaita. Wallahi yana da wani dalili da zai ci kada an tabbas manzon Allah ya faɗa. Wannan yasa Malam Fakhrul Razi ya ce wannan labarin mutum ɗaya ne.
Ya hutan da kai ne.
Kai ga ƙarshe ku ce Abu Hurairah ya faɗa. Me yasa wannan sunan shi khabarul wahid? Labarin da baya haifar da yaƙini.
Sosai.
Ba wani labari ba ne da zaka iya buga ƙirji ka ce kada an manzon Allah ya faɗa ba.
Da a ce mustafid ne to nan ne ma mas'alan za ta fara a gaya za a yi a karɓe shi ko a maida.
Malam Mustapha bari ka ji duk waɗannan zaka iya cewa sun yi magana ta hankali.
Na'am.
Nisbatan ga wanda za mu karanta yanzu. Yanzu bayan ya kawo maganar Muhammadu Abu Rayya, yanzu zai fitar da shi addinin musulunci.
Na'am.
Ya ce a ƙulu ku haska mun da wannan.
Da sauƙi, da sauƙi.
Ya ce ammal mu'minu fa yu'jibu min jur'ati Abi Rayya wa tahakkumihi bi jahlihi ala rabbil alamin ahkamil hakimina alamil ghaibi wa shahada.
Tofa.
Dan Allah dan annabi me alakan Mahmud Abu Rayya da wannan? Su in kada ki wanda suke so su kare sai su ce ka saba ma manzon Allah, ka saba ma Allah.
To za su
Me magana da wa yake? Mahmud Abu Rayya iskalin shi akan wane ne? Iskalin shi akan bai ruwaya ne da waɗanda suka kawo mana waɗannan hadisan.
maido ta su tsakanin su, kar ka tsallaka ta da
Yawwa tsakanin su. Sai ya ce ammal mu'minu, shi mumini fa yu'jibu, zai yi mamaki min jur'ati Abi Rayya, wannan ƙarfin halin na Abu Rayya, Da tahakkumin shi da jahilcin shi. Yanzu wa yake so ya ce Mahmud Abu Rayya yana taɓa Allah subhanahu wa ta'ala? Ayi alqur'ani ce, balantana a ce ya taɓa Allah. Dan Allah dan annabi, ayi alqur'ani ce. Amma kai tsaye yanzu za a sa shi faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Saboda ya ce wannan hadisin na Abu Huraira wallahi ba da manzon Allah ba ne. Shikenan kawai yanzu da Allah yake faɗa. Ta ina? Allahu a'lam. Wannan yana nuna menene zai yi mamakin shi, jur'ar da yake wa Allah, wanda Allah ahkamil hakimi ne, alimul gaibi wa shahada ne. Da ya ce ba Allah ba alimul gaibi wa shahada ba ne.
Ba wannan ba su yake ba gaba ɗaya.
Inna ha'ula'ir rusul. Yanzu zai zo ya ce ka san me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai shafi Annabi Isa ba? Ya ce waɗannan annabawan da kake ta ƙoƙari ka kariya, yaushe Allah ya kai su?
Na'am.
Ba'da an balaga kullu minhum 40 sanatan.
Na'am.
Yaushe suka samu kusanci da Allah?
Sai da suka kai 40.
Sai da suka kai 40. Me mushkila a ce shaitan ya shafe su suna yin ƙananan yara? Wa qad ata Allah ta'ala Yahya wa Isa annubuwa. Su kuma a yaushe Allah ya ba su? Tun suna cikin tsumman goyo.
Amma shi kuma ai Yahyan babu dalilin.
Ai annabi Yahya shi ma ya an shafe shi.
Eh to shine babu dalili akan rashin shafa.
Wanda wani irin istidlali ne? Dan Allah dan annabi. Daga nan ya shiga kawo ayoyin alƙur'anin masu nuna an ba Annabi Isa annabtaka yana yaro, an ba Yahya, sauran annabawa sai da suka kai shekara 40. Ya ce duk wannan yana nuna Mahmud Abu Rayya ba ya bai imani da su ba. Dan Allah, me alakan magana shi? Shi magana shi ƙwaya ɗaya ce. Wannan hadisin da Abu Huraira ya rawaito ba fa manzon Allah ya faɗe shi ba. Bukhari da Muslim hadisin makiya addinin musulunci suka kawo mana. Wannan shine karkada da kar ka kara.
Inta.
Me alaka shi da wannan ayoyin Alqur'ani? Zo tabbatar wannan magana kada an Abu Huraira daga manzon Allah ya ruwaice ta.
Na'am.
La mushkila. Yace amma almu'minuna fayu'minuna bi hadha kullihi wa yu'minuna bi anbiya'illahi kullihim la yufarriquna bayna ahadin minhum wa la yakhuduna fil mufadala bainahum ittiba'an lahawa.
Na'am.
Duk wannan Mahmud Aburiya da ya na cewa wannan hadisan fa wallahi cin mutuncin annabawa ne, khususan manzan Allah din mu. Ya ce la, wannan ba aikin mumine ba ne. Mumine mi suke? Sun yi imani da annabawa da kansu. Shi me rashin imanin shi a ciki karan annabawa yake yi cewa wallahi shi dan bai shafe su ba.
Na'am.
Sun yi imani da annabawa da kansu, shi ce ma bai imani da su ba. Ba sa bambanta tsakanin annabawa, shi ya bambanta ko ku kuka bambanta? Kuka ce Annabi Isa ba a shafe shi ba, sauran annabawa an shafe su.
Ko kuka kawo bambanci.
Waye bambanta, ku ko shi? Wala yukhuduna, sannan ba sa shiga a kurun ba da falala saboda menene? Bin san ransu. Me laifin shi? Laifin shi ƙwaya ɗaya, ya ce wannan hadisi ɗin fa akwai buƙatar a bincike. Wannan malamin ya ci gaba da cewa innal fadla alladhi yu'taddu kamalan tamman lil insani huwa ma kana bi sa'yihi wa ijtihadihi.
Na'am.
ومن هنا كان فضل الخليلين إبراهيم ومحمد عليهما وعلى سائر الأنبياء الصلاة والسلام.
Na'am.
أما الطعن الشيطان بيده فليس من شأنه أن يثاب العبد على سلامته منه ولا أن يعاقب على وقوعه له، بل إن كان من شأنه أن يورث في نفس الإنسان
Ma
استعدادا ما لوسوسته، فالذي يناله ذلك ثم يجاهد بسعيه ويخالف الشيطان ويتغلب عليه أولى بالفضل ممن لم.
law mimman lam yanalhu.
Yanzu shi yana so ma ya ce ba falala ba ce.
Na gode.
A zasan ba falala ba ce. To menene?
He.
Menene? Ya ce hakika falalar da ake la'akari da ita kan falalar falala ga mutum shine wannan mutum ya yi ƙoƙari ya sa'i.
Mm.
Nana Maryam ta yi sa'i? La. Annabi Isa ya yi sa'i? La. Wannan yasa falalan manzon Allah da Annabi Ibrahim alaihi salam shi yasa suke da falala da karama da fifiko akan sauran annaba. Me yasa?
Mhm.
Saboda sa'ayi suka yi ƙoƙari suka yi. Ya ce amma shaidan ya zunguri mutum da hannun shi, ba a ba da lada ba a hukuma haka. Bal yanzu zai taraki. Ba wai ba a ba da uku ba, babbarin gaya muku Annabi Isa da Nana Maryam ne ba su da falala.
Mm.
Me yasa? Saboda in sha'anin wannan dukan ya samar da
Mm.
zuciyar mutum shiri da zai iya shaidan zai iya mai wasu wasi, waɗanda aka zungura suka yi faɗa da shaidan su suke da falala, ba wanda ba
Mm. Saboda sun yi wani muƙawama kuma sun zo.
an zungure su haka suka yi muƙawama, suka yi fito na fito, suka yi galaba.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah yanzu da ya faɗe shi yana so ya ce na Maryam da Annabi Isa alaihi salam ba su da falala, mun fi su falala.
Na'am.
Manzon Allah ai ya iya larabcin da zai faɗi haka. Duk wannan abin dan Allah dan annabi, in za a barka daga kai sai larabcin hadisi ne, dan Allah me za ka fahimta? Annabi Isa da Nana Maryam suna da falalar da ba wani bani Adamu da yake da irin shi ne saƙon wannan hadisin.
Da yake da su. Wannan kawai shine saƙon.
Wallahi Allah da tawili an karɓi addu'a ta wala wannan duk tawili ne suka yi, duk tawili ne. Malam Mustafa, wannan ina ya zo?
Haka maka.
Al-anwaru al-kashifa lima fi kitabi adwa ala sunna min az-zalal wat tadlil wal mujazafa.
Subhanallah.
Wannan wai haska ya tabbatar da shi dan ya shafi manzan Allah. Wannan wai falala ne, anwaru ne, haske ne, kashifa, kuma hasken da yake kuranye kurakurai da batarwa da mujazafa ɗin da Mahmud Abu Rayya yayi. Mai tsarkake manzan Allah shi yake cikin duhu, mai tabbatar ma da manzan Allah shaidan ya shafe shi shi yake cikin haske. Malam Mustafa, shine mumini, shine bawan Allah.
Tilka izan qismatan dhiza.
Wannan kaga yadda suka kice mawazinu, kamar yadda iyayen annabi suka ɗauke 'yan wuta asali suka kai su aljanna, 'yan aljannan asali suka mai da su wuta.
Suka maido su wuta.
Dama ka'ida ce, canza mawazinu suke, wala canza mawazinu suke. Wannan Abdurrahman ne suka ce bagun matba'a salafiya ce wa maktabatuha Beirut, shekara ta 1402, wanda daidai da 1982, a shafi na 140.
Allah ya tausaya mana. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, in muka zo duk wannan abin da suka yi ma Mahmud Abu Rayya, mu zo mu kalli ibarar shi, shi me rigimar shi, me iskalin shi, ko haska mana. Ya ce wa min al'ajab an yusarriha Abu Huraira fi hadithai al-Bukhari bi ta'an ash-shaytan wa nuzul Isa annahu sami'ahuma min an-nabiy kama sarraha bi sama'i حديث خلق الله التربة يوم السبت، وأثبت المحققون أنه قد رواه عن كعب الأحبار.
Akhbari. Na'am.
وهكذا يبث راويتنا المكثار من الأحاديث بين الناس ما يكون مشكلات في ديننا وحججا لتأييد عقائد غيرنا.
Na'am.
Me mushkilar Mahmud Abu Rayya? Duk wannan rigimar da suke yi, ya ce wa min al'ajab, wani abin ban mamaki ne Abu Huraira a waɗannan hadisan na Bukhari guda biyu ya sarraha a bayyane cewa shaiɗan ya soki kowane annabi banda Annabi Isa, da kuma cewa Annabi Isa zai sauko, cewa wai ya ji shi daga bakin manzon Allah, kamar yadda ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ƙasa ranar Asabar.
Na'am.
Wa athbatal muhaqqiquna, masu fin kwakwafin al'amurra sun tabbatar wannan hadisi ɗin na suka. Wa athbatal muhaqqiquna annahu, cewa wannan hadisi ɗin ya ruwace shi daga ina? Ka Abul Ahbar. Me mushkila Mahmud Abu Rayya?
Na'am.
Bai yarda cewa wannan hadisin ya gangaro daga manzon Allah ba.
Na'am.
Yace wa hakaza, haka rawiyatun al-mikthar take yaɗa hadisai a cikin al'umman manzan Allah waɗanda matuƙar mutum ya girmama ƙwaƙwalwar shi zai ga suna alamar tambaya ne akan addinin musulunci, suna taimakon maƙiya addini ne.
Sosai.
Ya ce wa hadisu ta'an alladhi rawahu al-Bukhari, qala Ibn Hajar fi sharhihi wa qad ta'ana sahibul kashaf في معنى الحديث وتوقف في صحته، وكذلك طعن فيه الرازي وقال إن حديث خبر واحد ورد على خلاف الدليل.
Na'am.
Yace wannan hadisin ba fa ni Mahmud Abu Rayya ba ne a duniyar sunna kawai nake wannan magana ba.
Yake da wannan mas'ala.
Yace wannan hadisin cewa shi dan ya soki kowa banda Annabi Isa, Ibn Hajar a sharhin shiga hadisin nan ya ce sahibul kasham ya yi suka ga ma'anar da wannan hadisin yake ɗauki.
Na'am.
Wa tawaqqafa fi sihhatihi, yayi tawaqqufi akan ingancin hadisi din. Wa kazalika, haka kuma Razi ya soke shi, ya ce wannan hadisin khabarul wahid ne da ya zo akan abin da yake ya saba ma abin da ya tabbata a duniyar karatu.
Ya Allah.
Mahmud Abu Rayya ya ce kun sani wannan dama fa dole su kare shi fa. Ya ce me yasa? Saboda daga nan ne za su ɗau, tunda sun kai ma yanzu wannan sharhi na ne, sun kai iyayen annabi wuta.
Na'am.
Saboda haka dama su ba su iya addu'ar da mahaifiyar shi ba ta yi addu'ar da za a kare ɗanta ba.
Sosai.
Shedan yanzu ya zo ya shafe shi, yanzu za su ci ma da gaba da silsila shine menene, yanzu yana da rabon shedan. Ya ce walam yaqifu inda zalika بل كان من رواياتهم أن النبي صلوات الله عليه لم ينجا من نسخة الشيطان إلا بعد أن نفذت الطعن إلى قلبه، وكان ذلك بعملية جراحية تولتها الملائكة بآلات جراحية مصنوعة من الذهب.
Na'am. Mhm. Na'am.
ونسب هذه الرواية أن صدره صلى الله عليه وسلم قد شق وأخرجت منه العلقة السوداء وحظ الشيطان كما يقولون، وكأن عملية الأولى لم تنجح فأعيد شق صدره، ووقع ذلك مرات ووقع ذلك مرات عديدة بلغت 5.
Mm. Lam tanja. Ajaban.
Yace bari in gaya ma silsila shine wani abu ne tsararre na sauke karamar manzon Allah. Wannan yasa suna cewa ya zunkure shi, suka karata cewa menene an yi mishi tiyata.
Don su samar da
Wannan rabon shedan da ya samu da wannan zunguran da shedan ya yi mishi, yaushe ya rabu da ita?
Mhm.
Sai lokacin da aka tsage mishi ƙirji aka cire mai wannan rabon.
Tana nan tare da shi sai da aka mai mhm.
Ya ce wannan aikin yaushe aka yi mai? Mala'iku ne suka zo suka yi. Mala'ikun nan da wani kayan aiki suka yi? Da kayan aiki na zinare suka zo suka yi wannan aikin. Wannan ruwaya ta ce kuma yaushe aka cire mai wannan rabon shedan da wani abu alaka, wani gudan jini wanda yake baki. Ya ce kamar ya kuluna, kamar yadda suke faɗi. Ya ce ka sani, ka san musiba kubura da Jibrilu ya mai tiyata farko bai ci nasara ba.
Ba a yi najahi ba.
Ya sake yin ta biyu bai ci nasara ba. Ya yi ta uku, ya ce sai da suka manzan Allah nan suna tsage mai ƙirjin shi so ɗaya ɗaya har so biyar. So ɗaya ɗaya so biyar. Me suke so? Su suna so su cire mai. Jibrilun ne bai iya tiyata ba. Zungurar da aka yi ma manzan Allah ce ta fita sauran annabawa ƙarfi da su ba a yi musu wannan tiyata ba, shi aka yi mai har guda biyar.
Shi yasa aka yi ta
Allahu a'lam. Dan Allah dan annabi, menene iskalin Muhammad Abu Rayya? Wannan hadisin ni ban yarda manzan Allah ya faɗa. Wannan shine, karka da kar ka ƙara zuwa tabbatar mai manzan Allah ya faɗa.
Na'am.
Wassalamu alaikum.
Wanda rashin yarda da ingancin hadisin, kun ga ya huta da maganan wannan tiyata gaba ɗaya, ba buƙatan sai an bijiro da Mhm, mhm, mhm.
La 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 da shi yasa ya wurgi da tiyata ita ma. Ya ce kawai silsila ce, kawai wani abu ne tsararre ana so a cire karamar manzan Allah.
Sosai.
Mu kuma da muka fi Mahmud Abu Rayya hutawa, mu mun yarda da wannan kwama calan lala.
Kalla.
Mu cewa muka yi ni tarikun fikum athqali ne manzan Allah ya ce. Har da haihuwar manzan Allah ku koma 'yan gidansu su gaya ma ya aka haife shi.
Su faɗi ma ya ta kasance.
Mu 'yan gida sun gaya mana malam shedan baya da labari.
Wane mutum.
Wallahi yanzu ku da kuka yarda wani zai ce ya ce wallahi mu dama ba mu yarda da wannan hadisin ba. Ba mu yarda da wannan hadisin ba kamar yadda sauran wasu daga cikin malaman suna ba su yarda ba. Amma mu ina muka wuce, mu dama wannan da a gurin mu sunan shi menene? Da manzon Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada al madinata falyati min babiha.
Mm.
Ya aka yi aka shiga wannan rudu saboda an ki shiga ta ƙofa.
Min babi. Tsallakawa akai.
Tsallakawa aka yi.
Dole in aka yi rashin sa'a a faɗa cikin rijiya abin nan.
Lawa dama ya zaga lalla tsallakawa suka yi.
Na'am.
Ghairu qanuni suka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya Fatima.
Shiga suka yi da ba izini.
Mhm.
Ku shigo ta ƙofa ku gani in za ku faɗa wannan kwama cala. Wala Allah wani ya ce wala mu mun yarda ya faɗa, mu ce duba laka husnul ma.
Hmm.
Mu manzon Allah mu ya sha gaban wannan.
Wane mutum.
Gurin da aka haife shi ba wai gidan ba, area din wannan ya samu a gurin mu. Hatta Abdul Muttalib da yake bawa ne daga cikin bayan Allah yana zuwa ƙofar gidan sai da ya cire takalmin shi, saboda innaka fil wadil muqaddas tuwa, ba a shiga da takalma a wannan lokacin.
Mm.
Manzon Allah yana ciki ba zai shiga da takalma ba.
Ya san me yake faruwa. Mhm.
Mala'iku ne kewaye da gurin, haske ne yake tashi. Kuma Allah daga cikin mu'ujizojin da ya haifar ma duniya saboda ya ɓoye a ina wane gida aka haifi manzon Allah, sai ya zama sauran al'umma sun shagaltu da menene? Sauran mu'ujizojin da suka bayyana.
Kallon hasken. Mhm, mhm.
Wannan yasa Yahudawa suka zo suna ta neman a ina ne aka yi haihuwa,
Mm.
a ina aka yi haihuwa. Wanda Samuel ya bi wannan kadiya din, wanda a ƙarshe sai da ya wayi gari ya yi imani da wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu.
So mu kadiyar mu mun faɗi manzon Allah. Me yasa na karanta wannan? Saboda mu ce ma al'umman musulmi wannan hadisan mu ba mu imani da su ba, amma ba mu ci kar wani yayi ba, ba mu ce wanda ya imani kafiri ba ne.
Na'am. Sosai.
La, mu manzon Allah mu ba haka yake ba. Wata rana in wani zai kafa mana hujja, kada ya ɗauko hujja da ire-iren waɗannan hadisan, mu ba mu san da zaman su ba.
Ya kafa mana.
Bal akwai wani abu da Ban bana so in ja lokaci ne, ya kamata a bi silsilar waɗanda suka ruwaice su fa. Akwai yaran Banu Umayya a ciki ko babu?
Sosai.
Wasu dai kaga ana ce mana su Zuhuri sun shigo. Wannan kaga yana nuna ma kayan aikin Banu Umayya sun shigo.
Sosai.
Me asalin ruwaya din shi kanshi mun tabbatar yana da alaka da Banu.
Yana da alaka da su.
So wannan mu yanzu matsalan mu ba fa dole ma muka bi kwakwafi mu kai ga natijar da Mahmud Aburi ya kai. Makiyan addini, eh, da gaske makiyan addini ne, amma fa ba na waje ba fa, na cikin gida suka kirkire shi fa.
Na cikin gida ne. Saboda hakan ga sun san gaske.
Na cikin gida suka kirkire shi. Amma wallahi Allah wani ya ce yana cewa an bi diddigi, Allah wani ya ce ka ce la la wallahi al'amru sahalun, mu da ma ba mu san da zaman waɗannan hadisan ba, mu yi imani da su.
Na'am. Na'am. Da su ba kullan.
Wannan a ina Mahmud Abu Rayya ni wannan na karanta ibarar shi saboda muhallin rigima ya bayyana. Shi duk wannan hawan da rigimar da malaman nan suke, shi fa abin da yake cewa bai fayar da manzon Allah ya faɗi wannan magana ba fa. A zo a tabbatar mishi annabi ya faɗa.
Na'am. Kuma kun ga kariya yake ba manzo Allah ba.
Kariya ke ba manzon Allah.
Wanda duniyan da muke ta rashin adalci kenan, mai ba manzo Allah kariya shine maƙiyin manzo Allah, mai keta alfarman manzo Allah shi ake ganin cewa shine masoyi.
La wallah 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 bai ya kafarta, ya kafarce ma Allah, ya saba ma manzon Allah, wa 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 ila akhirin kafir.
Jinin shi ya halatta wa ma ila zalika.
Wanda kuma wannan Mahmud Abu Riya wannan yasa suka dira akai suka ce ai Abu Huraira yake zagi. Dan Allah dan annabi me zagi a ciki? La akalla su ce kawo dalilanka, dalilanka ba mu yarda da su ba, wannan hadisin kada'an ya tabbata daga manzon Allah.
Sosai.
Wannan yasa malaman farko suka ce talaqqat umma bil qabul, wanda a saman iska suka faɗe shi. Wace al'umma ta karɓi wannan hadisin?
Na'am.
Dan Allah wace al'umma ce? Wasu al'umma manzon Allah ma sun san da zaman shi balle su karɓe shi. In ka ce malamai, malaman da ka suka karɓe shi.
Na'am. Kalla.
Kallah.
Gashi nan a zamanin da ya gabata da yanzu ana ta
Mahmud Abu Rayya ne kawai ya ce hadisan Abu Hurairah yana da iskali a kansu. Allah mun karanta.
la
Mun karanta zantukan wasu malamai.
sosan gaske.
Mun karanta Abu Hanifa da Abu Jafar Handawi. Mun karanta zantukan malaman Hanafawa.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne tabbatacce a duniyar karatu. Hanafawa suna da alamar tambaya akan hadisan Abu Hurairah.
Akan Abu Huraira da shi da Anas dan Malik.
Mahmud Rayya ya zo ya yi, ba sai kun zo kun ce dan shi'a ba ne, kafiri ne. San cewa da zai mutu wai ana tasgarar shi cewa ke Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira ya mutu. Wallahi ba ku buƙatar ku yi mishi kage, ba shi kaɗai ya fara ba. Abu Hanifa shi ba haka ya mutu.
Shi ba haka yana Abu Huraira, yau Abu Huraira.
Wallahi wallahi ma.
Kaga so suka har yau su ƙara kamba shi, su ƙara tara mishi ƙasa, su ƙara rizga bayan Allah.
La wallahi malam, wallahi shi cewa waɗannan hadisan silsila ce ta sauke ƙaramin manzan Allah.
Ya Rasulallah.
Kuma da ba iya nan aka tsaya ba shi kenan. Wannan yasa ya ce ba su tsaya nan ba, yasa suka buɗe ma babin an yi mai tiyata guda biyar. Kuma a cikin annabawan nan shi kaɗai aka yi ma wannan tiyata ɗin.
Na'am, da yake malam suna ce mana kamar lokaci ya kawo jiki sai ku abun nan.
So Malam Mustapha yanzu a dunkule a kulasa muhallin alhaqqu wal insafu har yanzu ba su warware matsala ba.
Na'am. Na'am.
Warware matsala shine thabbita la'arsha thumma zo tabbatar. Amma wanda ya tashi tabbatarwa kada ya tuƙi ya kai gurin Abu Huraira ya tsaya.
Ya tsaya ya wuce.
Mahmud Abu Riya shi iskalin shi da akan Abu Huraira ya fara. So me so ya warware zai warware har da wannan iskalin nashi.
Sosai.
Kawo zai warware. Bayan ya gama warwarewa sannan ya zo ya tabbatar kada'an wannan ya inganta. Bayan ya inganta wannan kuma za a iya kafa hujja da shi a gina aƙida, a ce hadda manzan Allah ya shafa. Bayan ya gama wannan duka sai mu ce wannan kayan ku ne. Mu a gidan iyalan annabi ba mu san da zaman wannan ba, babu shi, bayi da samuwa.
Kuma ba za mu karɓe shi ba.
Kuma safinatu nuhi ne, man rakibaha naja wa man takhallafa anha, shi yasa kuka nutse a wannan rigima din.
Naja.
Mu da muka hau jirgi salon alon hankalin mu a natse, ba mu da wannan kwama calar, ba mu da wannan rigimar. Kuma ba wai ina cewa wai in a littafin mu ya zo daidai ba ne, la, ko a littafin mu ne wannan hadisin sai mun samu bango mai kyau mun buga shi. Kowa ya ruwaice shi, kowa ya ruwaice shi.
Ba za mu karɓe shi ba.
Ba bai da wani alaka da wai ba a littafin mu ba ne, ko a littafin mu ya zo bayi da kima, bayi da daraja.
Allah ya amfanar da mu, muna godiya sosai.
To Allahu
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu dawowa daga hutu. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
yau to Malam Mustapha, gurin da Mahmud Abu Rayya ya faɗa a duwa'u ala sunna al-muhammadiyya ko kuma difa'u anil hadis Mahmud Abu Rayya Wafatinsa.
Insha yau. Na'am.
Wannan ne bugun Mu'assasat Al'alami ne Beirut, daga shafi na 185 zuwa shafi na 186. Wannan shi ya tafi ya zuwa ga asalin iskalin shi menene.
Masha Na'am. Ya faɗi me yake ma iskali shi sosai.
Me yawa me yake wa iskali.
To malam, muna da sako na farko daga wannan. To masha Allah, mai kira ya riga shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah, barkanmu da dare.
Barka da warhaka.
To barka ka dai malam.
Ina gaida Malam Mustapha da kuma mai gabatarwa Sheikh Umar Yusuf Judi.
Malam, muna godiya sosai.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Bismillah.
To ina dai fatan wani alkhairi, kuma Allah ya sada mu da alkhairi da ke cikin wannan wata na sayyida.
To Allah.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaihi. Wato ya karama kalla, ai su mutanen nan da kake ganin su ba sa dai fahimta ne.
Na'am.
Suna cewa iyayen annabi yan wuta ne. To matsalan an ce ba addini aka haifi iyayen annabi, amma sai zama sunan baban annabi Abdullahi ne.
Na'am.
To me yasa ya dawo sunansa bawan Allah kuma alhali ba abotan Allah lokacin?
Sosai. Kuma ba wani gumki da ake ce ma Allahu.
Sannan kuma me yasa ba ita babu gunki a cikin Allah, amma shi kuma ana shi Abdullahi.
Na'am.
To me yasa ya dawo bawan Allah ne a lokaci guda, kuma su suka kasa gane haka?
Na'am. Na'am.
Kamar dai makin cikin gida ne kawai su ne.
Gaskiya.
Sannan kuma sunan mahaifiyar manzo Allah Amina ce. Har yanzu kuma sukan yi sunan nakin Abdullahi a gidajensu, sukan yi sunan nakin Amina a gidajensu.
Na'am.
To me yasa ba sa yin sunan Abu Jahl ko Abu Lahab a gidajensu?
Na'am.
To wannan gari ne na ganin har aka makalla kawai daƙiƙanci na irin nasu da son zuciya.
Na'am.
Saboda ko ba komai a Qur'ani Allah ya umurni ga yadda za a yi alwala, ga yadda za a yi azumi, ga yadda za a yi wannan, duk sun bijire wannan. Amma in Bukhari ya ce sai Imam tana inganta. To kaga dai wannan har ga Allah ne ya fahimta ta kawai kamar da aka faɗa, su Ahlul Baiti su ne jirgin tsira. Fatan mu Allah sanya mu zawo masu tsira a tafarkin su, Allah kuma ya ƙara su malam hafizahullah lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaihi. Sannan kuma muna godiya, muna isar muku kuma da gaisuwa, sannan kuma samu cikin addu'o'i. Suna na Ahmad B Tongo daga Bajoga.
To Malam Ahmad daga Bajoga, muna godiya sosai.
Malam Ahmad, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Mu ma muna barin taka addu'a insha Allah.
Insha Allah azim Allah datar da mu, mun gode.
Insha Allah. Muna godiya sosai insha Allah. To malam, sako daga wannan namba daga Najeriya 6721 yake cewa Alwilaya TV Hausa, a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, ina masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, a tashi lafiya. Sako daga Mujahid Marma. To insha Allahu Malam Mujahid, muna godiya sosai. Ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ka gama lafiya gwani.
Barka Malam Al'amin, kwana biyu.
A karama kallawo. Muna muku fatan alheri a juyayin mu ma Mustafa.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu baki ɗaya, ya haƙuri.
Alfarman manzon Allah da Ahlul Bait. Da Allah jinjinan mu da gaisuwa ta musamman daga fadar masoya manzon Allah.
Alkhairi ya isa ga masoya manzon Allah duk inda suke.
Na godiya ƙwarai malam Al'amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah jinjinan mu kuma ga Malam Yusuf Judi da Allah.
Allahumma sallam.
Allah ya ƙara kusanci.
Na godiya ƙwarai malam Al'amin, Allah ya bar zumunci, na
Malam yana tare da ku.
A karama kallawo gurguje da Allah ina so a ƙara mana haske ne.
gode.
Na ji wani malamin ahalus sunna yana karanta wani hadisi a cikin Buhari cewa kowa yana da karina, wato abokin gwani, wato shaitani kenan.
Na'am. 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 Mhm.
Kowa yana da shi har da manzon Allah.
Na'am.
Amma wai shi shaitanin manzon Allah ya musulunta.
Na'am.
Shin abin da muke so mu sani dama kar makalla dama shaitani yana musulunta ne? Kuma abin mamaki a cikin Buhari ne wannan hadisi din.
Na'am.
Ba mu sani ba malam ko ya fahimci wannan sako din.
Na'am.
Sosai sosai malam Al'amin, sako ya bayyana sosai malam.
Sako ya bayyana Malam Al'amin.
Yawwa, sai tambaya ta biyu kuma da Allah malam, menene sahihancin hadisin nan na manzon Allah da ya kawo cewa duk ranar Litinin in ya zo wai ana ɗaga ma Abu Lahab azaba saboda murnan da yi na ranar haihuwar manzon Allah?
Na'am.
Allah ta'ala ya sa ma cikin manzon Allah da alal bait.
Amin
Allah ya
Sallallahu alaihi wa alihi
amin
haɗa kan musulmi duniya gaba ɗaya alfarman manzon Allah.
wa sallam. Na'am.
Allah ya kara wa sai Ibrahim Zakzaky lafiya. A tashi lafiya.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Malam Al'amin, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka
Muna godiya Malam Al'amin, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Malam, kun ji tambaya biyu na isan.
Sosai sosai, tambaya guda biyu kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah za mu bahasi zai iya kawo mu a guri din, musamman ma yanzu mun fara da ya haihuwar ta kasance.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
So insha Allah wasu abubuwan da za mu ambata
Kenan tambayan za mu jinkirta ta zuwa lokacin bahasi.
sosai sosai, saboda kaga su masu cewa duk ranar Litinin sun yi gini ne akan cewa an haife shi Litinin, wanda kaga mu kuma ba mu cewa muke ranar Juma'a ka haife shi ba na Mustapha, kaga ba mu muke cewa ba, 'yan gidan suka ce ranar Juma'a ka haife shi.
Na'am. Ranar Litinin ne sosai. Sosan gaske. Na'am, sosai. Sosai. Kenan kaga in ran Juma'a ne ita maganar Litinin na'am ta tashi kenan.
Kaga babu ta, Malam Mustapha.
Insha Allah sako daga Mukhtar daga Potiskum yake cewa assalamu alaikum Mustafa, a isar min da saƙon gaisuwa ta ga babban malaminmu Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani da yake ta ƙoƙarin kira daga Najeriya a ƙarshen namban shi 4857. Wannan namban da kake kira ta turo sako ne, akwai namban da aka rubuta ma domin kira, ita ya kamata ka kira. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Barka da warhakan malam, ya haƙuri?
Alhamdulillah, kana tare da Alhaji Abu ne Talata Mafara Zamfara.
Ahalan Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa, ina gaida Malam Yusuf Jirgi da wannan bayani mai daɗi.
Malam yana tare da kai.
Na amsawa.
Na abu yau shawara zan bayarwa ga yan uwa, ana kuma ɗaya haƙuri haka.
To bismillah Alhaji Abu.
Dan uwanmu ban ji shi ba, dan uwanmu Malam Ibrahim Bauchi da yake tambaya wannan tasha mai albarka.
A to ta iya zaman to shi na kira sun ki ɗokan shi ne. Eh, ka san wani lokaci ba su ɗaga kiran shi yake cewa.
Na'am, zai wallahi ina muna son irin su wallahi, wannan kasu malam sai ya fito yana tambayar nan, wallahi malam sai karatun ya fito abin da ake ni a gane wallahi.
Sosan gaske, sosan gaske.
Ina yake so da Allah ya uwa in dan uwan mu ahlus sunna ya kira a daina daren mashi, a riƙa barin shi da ma mashi bayani. Mu muna son suna kallon tashar wallahi malam, daɗi muke ji wallahi.
Sosan gaske, sosan gaske.
Wallahi malam, ai wanda yake kallon tashar nan ma ai da saura ma, ai wanda yake kallon ta da sauran shi wallahi malam.
Sosai.
Saboda haka malam muna so da Allah in dan uwan mu ahlus sunna ya tambaya a riƙa barin shi da malam ya mashi bayani, da mun tashar faɗa ce ba faɗa ba.
Gaskiyar lamari, gaskiya.
To yayi malam, ina godiya, a tashi lafiya, Allah
Muna godiya
Muna
saka da alheri.
ƙwarai da
godiya Alhaji Abu, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah malam, muna da sako daga wannan nomba 1856 yake cewa assalamu alaikum, barkanku da warhaka Mustapha, a isar min da saƙon gaisuwa ga Malam Yusuf Judi. To insha Allah malam ya ji saƙon gaisuwan kuma. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan, ya haƙuri?
Alaikum muna godiya. Alhamdulillah, kana magana da Isa Muhammad daga Fatasura da Wuya.
Malam Isa, barka da shigowa.
Ya al'amura, ya ƙoƙari.
An gode wa Allah, alhamdulillah.
Ina so a miƙa mun gaisuwa ga Shak Umar Judi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Malam yana tare da kai.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Kuma Allah ya cika mai burorinsa duniya da lahira.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Kuma annabi da
Alaiha. Ina ce yan uwa juyayin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya girmama ladan.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu baki ɗaya.
Sannan ilahi wa rabbi, akwai ɗan tabbiyar da zan yi wa malam.
To bismillah.
Na'am, bismillah.
Nake so ne wa malam, to amma da ke in ke tunanin ko maudu'in yana da faɗi, amma ina so malam ya ɗan ban haske a kai, kamar cewa a cikin annabawa na annabawa wanda Allah ya aiko
Na'am. Na'am. Na'am.
da manyan bayin Allah, akwai wanda tun daga Annabi Adamu har zuwa manzon Allah, manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai wani annabi wanda ya fito daga wani ɓangaren da bai da kamar yadda suke magana na danganta annabi, banda wannan hadisin da suke danganta annabi, a cikin sauran annaba akwai wani annabi da ya fito ta wani tsatso wanda ko yake da nasaba da wani abu ba musulunci ba, ko kuma kafin musulunci, tunda musulunci annabi Muhammad ne zo da shi.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Yawwa, ina so malam ya dan bani haske akai saboda na san maudu'i ne babba.
Tambayar ta bayyana sosai malam.
Ta bayyana ko?
Ta bayyana. Eh, ta bayyana
Eh, tambayin ta fito sosai.
Yawwa, to na gode.
sosai.
Muna godiya.
Yawwa, to na gode, to na gode malam, na gode, Allah ya saka alkhairi, na gode, masha Allah.
To Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci, muna godiya
Godiya ƙwarai malam, muna godiya
Masha Allah,
sosai.
ƙwarai.
masha Allah, masha Allah, Masha Allah.
Muna godiya.
Kuma kamar Annabi Ibrahim, ina so ya dan mu magana akan Annabi Ibrahim da ake magana akan sa.
Insha Allah.
Insha Allah malam, insha
Sosai sosai, insha Allah.
Na gode, na gode.
Allah.
Godiya muke malam. Malam, kun ji tambayan shi kenan shi.
Sosai sosai. Wannan yana daga cikin dalilan da Imam Suyuti ya kawo cewa bincike da bin kwakwafi yana nuna ba wani annabin da haka ta uku a gurin shi.
Na'am. Kullan ya huta.
Kullum ya ce shi a iya binciken shi ya bi diddigi, ba wani annabi da haka ta uku mahaifiyar shi ya zama cewa wai kafira cewa. Babu.
Kuma kaga
Da ya ce balma ma iyayen wasu annaba, wasu malaman cewa suke annabawa ne.
sosai.
Iyayen wasu annabawa ce ake annabawa ne. Ya ce to shi a iya takari istiqra ɗin shi da bin kwakwafin al'amura bai tarar da wannan ba a tarihin ba kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke faɗa ba.
Ka ku ga ba wanda ya isa ya ce Jalaluddin Suyudi ba wai mai bincike ba ne.
So wannan ƙari akan wannan mu mun faɗa mu wallahi kullum babu wai iyayen ba wai kawai wai mu'minai ba ne fa, bayan Allah ne fa.
Na daraja na farko.
Bayan Allah ne mana, bayan Allah ne.
Quality ne.
Wannan Annabi Ibrahim alaihi salam bahasi shine Azara da ake ta kawowa cewa Azara da gaske baban shi ne ko ba baban shi ba ne.
Wa idh qala Ibrahimu li abihi adhara. Na'am.
Wanda kaga dalilai na tarihi suna tabbatar da cewa ba baban shi ba ne, musamman muka yi la'akari da abu da walidu, wanda Annabi Ibrahim a ƙarshen rayuwar shi yana wa iyayen shi menene?
Na'am.
Addu'a.
Sosai.
Wannan ayi alqur'ani ce.
Na'am.
So bayan da za a ce Annabi Ibrahim bai san cewa Allah ya hana shi wa Azara addu'a ba in baban shi ne, a ƙarshen rayuwar shi yake wa cewa Allah ya gafarta ma iyayen shi.
Na'am.
So wanda yake nuna abu yana hawa akan mutane mabambanta, ya ba kan yawa kawu da sauransu, amma walidu baya hawa sai kan wane ne?
Sosai sosai. Kaka ne, kawu, wane ne, duk sai akan wanda yake mahaifi ne.
So ayoyin alkur'anin su da kansu suna tabbatar da cewa Azara ba baban Annabi Ibrahim alaihi salam ba ne.
Sosan gaske.
Amma ya aka muka fitar da wannan natija, insha Allahu in bahasi ya kawo mu ma ɗora ayoyin a alkur'ani mu kalli mu yi tadabburi a cikin ayoyi din.
Bahasi fi mahallihi. Sosan. To Allah ta'ala ya kai mu lokacin. Akwai saƙo daga Malam Gambo Fatimiya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, an miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, muna godiya sosai da wannan karatu. To Malam Gambo, muna godiya mu ma sosai da wannan saƙon, Allah ya ba da lada. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da shigowa.
Yawwa, barka dai. Ana magana ne da Abdullahi daga jihar Borno biyu.
To Malam Abdullahi, bismillah.
Abdullahi, barka da shigowa.
Alaikum salam wa rahmatullah. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shirye. Yawwa, barka dai.
Malam Abdullahi, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Yana da kyau. Kuna magana.
Muna jin ka Malam Abdullahi, bismillah.
Muna jin ka sosai.
Na'am, kuna magana da Abdullahi daga jihar Borno.
Na'am.
Barka da shigowa malam.
Biu local government. Ina gaida Sheikh Yusuf Judi. Gaskiya na kwan biyu bana kallon shi, amma gaskiya kwana biyu da nake kallo na fara farin ciki kuma yana jin daɗi matuƙa.
Muna godiya ƙwarai malam.
To Allah ya amfanar da mu.
Allahumma amin. Allah ya daɗa buɗe, Allah ya taimaka, Allah ya ja nisan kwana, Allah ya ƙara ilimi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Gaskiya ni ba zan ce ɗan uwa ba ne, ni ma abokin ɗariƙar Tijjaniya ne, amma gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi kuma ina matuƙar farin ciki a kowane lokaci da nake sauraro.
Muna godiya ƙwarai malam, kai ma ɗan uwa ne malam.
Na'am, Allah ya amfanar da mu.
Allahumma amin. Amma ni gaskiya ni nake ganin mutane musamman 'yan izala don sun cika ambatan sunan su Ahlus sunna. To ai kowa ma Ahlus sunna ne, amma sai dai ya kamata a kira su da suna 'yan izala, bai kamata a ce musu Ahlus sunna ba.
Na'am. Na'am.
To amma idan an kira umuman in an ce 'yan izala, to gaskiya duniyar musulunci ta san cewa da waɗanda ake magana a kansu.
Sosai sosai.
Sosan gaske.
To amma idan sun tashi magana suna ce Ahlus sunna, to Ahlus sunna mun san Ahlus sunna hakiki ba su ba ne.
Gaskiya.
To Allah ya taimaka, Allah ya ja nisan kwana, Allah ya ƙara basira.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya
Barakallah,
To muna godiya
sosai
Allah ya saka da
ƙwarai malam,
malam, Allah ta'ala.
alkhairi, sai da safe.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Insha Allah malam, Allah ya biya. Insha Allah.
Allahumma amin.
To malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Mukhtar, ba Malam Ibrahim Bauchi ba ko?
Malam Mustapha, kana so sai Malam Ibrahim Bauchi ya kira.
A gaskiya Allah ya saka da alheri, wannan ka faɗa gaskiya.
Ai Malam Ibrahim Bauchi, Malam Ibrahim Bauchi mutume na ne, shi yasa ina son shi ma shi kira.
Ai wannan ba Malam Ibrahim, wannan ba Ibrahim Bauchi ba ne, gaskiyar magana.
Ai na faɗi na ce Malam Ibrahim Muhtari ne wannan.
Ibrahim Bauchi suna cikin ƙungiyar masu zagin yayan annabi su wayannan.
Ya Fatima ta Zahra.
Ai magana ta gaskiya ne, shi ya kira wannan gidan na TV na Alwilaya da bakin sa ya faɗa. Yake cewa ya fafaɗi kalamansa na dalilansa na cewa iyayen manzon Allah wai suna wani gida, shi amma iyayen shi suna aljanna.
Na'am.
Kaga mu ko ba ma a cikin wannan tawagar, ko ba gaskiya ne ba?
Gaskiya Malam Ibrahim, wallahi bu'dal mashriqain.
Shi na can cikin wancan tawagar.
Gaskiya.
Lallai kai shi na cikin wancan tawagar da su da iyayen gidansa.
Na'am.
Dan haka muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin su duniya da lahira.
Na'am. Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Da Allah Malam Yusuf Judi na kusa kuwa, wani Malam Haruna ne Abdulrahman ya ce to shi da sun laifin da ya ba, yana ta kira yana ta kira ya bai samu ba haka. Amma ya ce a miƙo sa gaisuwa na musamman a gare ka.
To
Ya Allah.
Ya ce yana tare da kai kore su. Amma dai gaskiya yana ƙoƙari ya sha kira ya kira ya kira ya kira ta adda bai samu wani ce to abin da ya sa'a ne, ko ba haka ba? Abin sa'a ne.
Gaskiya kai.
sosai.
Na'am.
Kuma ya kara ƙoƙari in Allah sa da zai samu. Don haka muna roƙon Allah ya ba da nasara kuma ya bar mu tare da jagora duniya da lahira. Malam Yusuf Judi, a yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri da al'umma, kuma ana godiya, Allah ya saka da
Na'am.
To insha Allah Malam
alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Ibrahim.
Na gode da wannan dama da na samu, Allah ya sa a tashi lafiya.
Ibrahim Muktar, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ta'ala ya ba da lada sosai.
Malam Haruna, muna godiya, kuma masu ɗaga waya suna ji kiran ne ya yi yawa, so kuma sukan da an kira sukan ɗaga ne ba ta can ka suke gaskiya ba su san me kira ba ne.
Sosan gaske. Canka ne ake yi kawai.
So la wani lokaci musamman shi Malam Haruna ya sani, wani lokaci masu kallon mu sukan ji an faɗi sunan mutum.
Sosan gaske.
Wani lokaci Malam Mustapha ne saboda sanin muryar da mutum ya yi yake ganewa, so ko kuma na bayan labule ya tambayi sunan shi an faɗi yake faɗa.
Na'am. Yau da gobe yau haka haka filwaƙi ba wai tabbas tabbas ba zaɓi son ka ba ne ake yi gaskiya.
So Malam Haruna, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wannan Malam Haruna ya sani shi ai dama.
Sosan gaske insha Allah.
So muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
To malam, muna da sako daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa.
Gode.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam barka da warhakan, ya ƙoƙari?
Lafiya kallau Malam Mustapha, suna na Zayyani, ina kira daga Sokoto.
To masha Allah Malam Zayyanu, alkhairi ya je ga mutanen birnin Shehu.
To ina godiya, ina gaida Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Maza ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Ina jin daɗi ƙwarai lokacin da nake kallo, wasu lokuta mutum ya fi kira za ya samu.
Na'am.
To shi malam, game da mutanen da suke cewa wai ma'aiki shedan ya shafe shi, wane ne wane ne.
Mhm.
Wallahi malam, mai hankali duk wanda ke aiki da kwakwalwar shi zai iya gane cewa shirme ne kawai malam.
Na'am. Tabbas.
Kawai su suna da ruwayoyinsu kamar yadda su malam suke yin bayani na kirkire-kirkire waɗanda makiya annabi suka ruwaito domin su rage darajar ma'aiki ɗin waɗanda a cikin tafai ɗin, kuma ba su iya cewa ruwayoyin ba daidai ba ne.
Na'am.
To amma a tarihin da ake karanta mun da can lokacin muna yan yara, ana ce mana lokacin haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam mala'iku aka sa suka kewaye Makka gaba ɗaya, ba inda shi dan zai shiga har.
Tabbas haka ne. Sosan gaske. Sosan gaske. To malam muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai.
Lallai abin da yake ku abin nan a kulliya abin da ake.
Sosai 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 malam, su kansu ai shi yasa malaman in ka lura musamman malamanmu wasu zai yi sun san da waɗannan amma kawai ba sa so su ce ma al'umma ba mu yarda da su ba.
Mhm.
Shi yasa kuma za ka ga masu dagewa sai sun yi bayanin me suke nufi salafawa ne insafi.
Mhm. Salafawa ne filwaƙi.
Insafi salafawa ne.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, barka da yawar haka.
Barka malam, ya ƙoƙari ya ibada.
Amin alaika. Alhaji Isa ne ya dawo. Na ce akwai wata ƴar tambayar na so ne ke na ɗan manta kuma yanzu he muka tuna ta daga baya.
Bismillah Alhaji Isa.
Eh, akwai magana da nake so in tambayi malam cewa ni me ya hukuncin yake yanda na ga kamar an fara yi a sauran ƙasashe wadda suke kirari da musulunci, ake iya yin bulala a mutumin da bai sai masallacin juma'a ba.
Mhm. Na'am.
Wannan fa'ida ne a musulunci? Sannan kuma ya hakan yake kasancewa da mutumin da yake mabiyin mazhabi na Shi'a ne. Shi ma duka suna ana ɗaukan irin wannan matakin ne a kai. Ai na bulala, kuma addini ya yarda da hakan.
Na'am. To insha Allah a bulale mutum in bai sallar jam'i ba. To Alhaji, muna godiya sosai sosai
Muna godiya ƙwarai.
To shi da fata Allah wa gode.
kilo, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Wallah shi kan shi musulunci ana bulala mutum in bai shi ba, la ikra fi dina ya dama mutane.
In bai yi shi ba fadlan anin salat. Haka Allah ta'ala ya faɗi.
Sai dai kawai in ya zama cewa mutum ya ƙi zuwa ne da sunan wulaƙanta sallah, kaga wannan shine zai zama cewa matsala ce. Ko kuma wulaƙanta wanda ya zo da saƙo ɗin.
Sosai kuma wannan lokaci
A yawwa, amma
sosai. Kuma sannan ayi doka ma ba hannun kowa take ba.
la la.
Na'am.
Kuma shi ma in sharuɗan sun kammala, shi kan shi mai ba da sallah ɗin da gaske juma'ar yake yi a bisa ƙa'ida ko kuma la kawai wani abu yake bal ma lokacin da ake juma'ar da gaske shine lokacin ta ko kuma lokacin ta ya wuce.
Sai akwai sharuɗa gare ya ce wani abu.
Wannan kaga sosai mai yalwa malam sosai
Wato bahasi ne mai zaman kanshi sosai. To akar makalla, tare da ba da haƙuri sosai da neman uzuri ga masu saƙonni, kusan duk sati ba mu iya karanta saƙonansu da yawa ba.
sosai shi ma afuwa wala Allah wata rana za mu samu lokacin da zan yi minti 30 Malam Mustapha sai ya zama awa ɗaya ta su cewa da insha Allah malam.
E, insha Allah sai za a bar musu sosan gaske sosan gaske. Gashi suna ce mana lokaci ya yi halin shi, insha Allah akar makalla.
To malam insha Allah.
Insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.